A ci gaba da karatunmu na Muktasar Sahih Bukhari, wato at-Tajrid as-Sarih li Ahadith al-Jami' as-Sahih na al-Imam Az-Zubaidi. A yau insha Allah za mu yi darasi na 160, kuma za mu tashi kitabu zakka, wato babin da ke bayani akan abin da ya shafi zakka. Zakka rukuni daga cikin rukunin addinin musulunci guda biyar, wanda suka tabbata hadisin Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu, kamar yadda Bukhari da Muslim ya ruwaito. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce buniyal islamu ala khamsin: shahadati an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamis salah wa ita'iz zaka wa sawmi ramadana wa wal Hajj wa sawmi Ramadan. Musulunci an gina shi akan abubuwa guda biyar, ko da abubuwa guda biyar. Na farko shine tauhidi, shaida ba bauta da gaskiya sai Allah, kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzon Allah ne. Haɗuwan abu da tsarkin abu da ɗaukakansa da albarkansa. Shi yasa an ambaci zakka da zakka saboda tana tsarkake mai fidda ita, kuma tana ɗaukaka sha'aninsa a wajen Ubangiji subhanahu wataala. Sannan kuma tana ka idan ka cire zakka to ka cire duk dottin da ke cikin wato ainihin dukiyarka. Saboda haka rukuni ne na uku daga cikin rukunin addinin musulunci. Daga tauhidi sai sallah sai zakka. An wajabta zakka bayan hijira da shekara ɗaya, wato a shekara ta biyu bayan hijira zakka ta zama wajibi, bayan an farlanta sallah da shekara uku kenan. Sannan dalilai na Alƙur'ani da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ijma'i sun tabbatar da wajibcin zakka. Ubangiji ta cewa wa aqimus salata wa atuz zakka, ku tsai da sallah ku ba da zakka. Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum biha wa tuzakkihim. Ka karɓi zakka daga dukiyoyinsu wanda zaka tsarkake su da wannan zakka din. Sannan manzo Allah sama yana cewa Allah subhanahu wataala ya wajabtawa mutane zakka, hadisin Mu'adh bin Jabal wanda za mu karanta. Ka sanar da su Allah ya wajabta musu zakka a dukiyoyinsu wanda za a karɓa daga mawadata a bawa fakirai. Sannan haka nan dukkan malamai sun yi ijma'i cewa fidda zakka wajibi ne. Duk wanda ya inkarin wajibcin zakka ya kafurta. Duk wanda ya ce zakka ba wajiba ba ce to ya zama kafuri. Za a nemi tubansa kwana uku, idan ya tuba shikenan, in bai tuba kuma za a kashe shi kisa na kafurci. Ma'ana ba za a masa wanka ba, ba za a masa sallah ba, ba za a binne shi a makabartan wato ainihin musulmi ba. Saboda haka ya fita daga jerin musulmi. Wanda ko ya yadda wajiba ce ya bayar, to za a karɓa da ƙarfi, hukuma za ta karɓa da ƙarfi ko da zai kai zuwa ga a yaƙe shi ne, kamar yadda Sayyidina Abubakar ya yi, ta yadda za mu karanta hadisi. Hadisi na farko, an Ibn Abbas radiyallahu anhuma أن النبي صلى الله عليه وسلم بعث معاذا رضي الله عنه إلى اليمن، فقال: ادعوهم إلى شهادة أن لا إله إلا الله وأني رسول الله، فإنهم أطاعوا لذلك فعلمهم أن الله قد افترض عليهم 5 صلوات في كل يوم وليلة، فإنهم أطاعوا لذلك فعلمهم أن الله افترض عليهم صدقة في أموالهم تؤخذ من أغنيائهم وترد على فقرائهم. Wannan hadisin daga Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhuma, Allah ya yarda da su. Annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam ba'atha Mu'adha. Tabbas manzo sama ya aika Mu'adh bin Jabal radiyallahu anhu, Allah ya yarda da shi, ila Yaman, zuwa ga Yaman. Mu'adh bin Jabal yana daga cikin matasan sahabbai masu ilimi. Saboda haka an aika shi ya zama jakada a Yaman don ya koya musu addini. Faqala, sai manzo sama sai ya ce, ud'uhum ila shahadati an la ilaha illallah. Yace Mu'adh, idan ka je Yaman ka kira su zuwa ga shaidawa babu an bauta da gaskiya sai Allah, wa anni rasulullah, Kuma ka shaida musu ni manzon Allah ne. Fa inhum ada'u lidhalik, idan sun maka biyayya ga wannan, fa alimhum anna Allah qad iftarada alaihim khamsa salawati. Ka sanar da su cewa Allah ta'ala ya wajabta musu salloli guda biyar fi kulli yawmin wa layla, a kowane yini da dare, shine azhar, la'asar, magriba, isha, asubahi. Guda uku a yini shine asuba, azhar, la'asar, biyu kuma da daddare, tace magriba da isha. Fa inhum ata'u lidhalik, idan sun yi maka biyayya akan wannan, fa alimhum anna Allah aftaraba alaihim sadaqatan, ka sanar da su Allah ya wajabta musu zakka fi amwalihim, a cikin dukiyoyinsu, tu'khazu min aghniyaihim, da ake karɓan zakkan daga mawadatansu, wa turaddu ala fuqara'ihim, kuma a mayar wa fakiransu. Wannan hadisin a wata riwayar manzala sa kafin ya gaya masa waɗanda zai kira zuwa ga waɗannan rukunai na musulunci, sai da ya gaya masa irin mutanen da zai samu a wajen. Yace masa, ya Mu'az, innaka sata'ti qauman min ahli alkitab, innaka sata'ti qauman min ahli alkitabi falyakum awwala ma tad'uhum ilayhi shahadatu an la ilaha illa Allah. Mu'az, zaka ji wa mutane ne Ahlul kitabi, wato waɗanda suke da wani addini kafin zuwa musulunci. Ya zama abin da zaka fara kiransu akai shine kalmar shahada. Wannan akwai fa'ida guda biyu. Fa'ida ta farko, idan zaka yi wa'azi ko zaka karantar, to ka duba su waye zaka karantar, sai ka karantar da su abin da suke buƙata kuma ta hanyar da za su gane. Akwai bambanci idan malamai zaka karantar ko ɗalibai ko jahilai, dole akwai bambanci, kowa da irin usulubin da za ka yi masa karatu da kuma irin abin da ya kamata ka koya masa. To sai aka ce wayannan a ta shige shi ba. Misali wannan, kamar yanzu idan za ka je ka yi da'awa zuwa ga sunna ga mutanen da dama bidi'a ba ta shige su ba, ai ya fi maka sauƙi su karɓi sunnan. Wanda kuma dama ya riga ya ƙoshi da bidi'a ko ya tashi a cikinta, idan ka ce za ka karanta masa, za ka koya masa sunna, to za ka sha wahala. Saboda akwai ta aƙida da take tare da shi, sai ka rusa ta kafin ka iya gina masa wata. In baka rusa wannan ba, to ginin da za ka yi ba zai zauna ba. To shi yasa aka ce zai samu mutane ne Ahlul kitabi, wato waɗanda sun yi karatu, wanda suna da wani addini daban. To ana buƙatan a nuna musu addini musulunci shine addini. Inna dina indallahi al-islam. Addini a wajen Allah shine kawai musulunci. Saboda haka duk addini da suke a kansa wannan ba daidai ba ne, ya gama aiki tun daga ran da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama manzo. Saboda haka babu wani addini kuma da zai yi aiki. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Duk wanda ya nemi wani addini ba musulunci ba, ya ce zai bauta wa Allah da shi, to ba za a karɓa ba, kuma zai zama wato daga cikin masu asara. To idan za ka yi wa'azi, ka san su wane ne za ka yi wa wa'azin domin kai shiri. Idan masu ilimi ne, sai ka shirya hujjoji. In ko ba su da ilimi, ‘yan hikimomin kama za su yi amfani, ka tsora su akan gaskiya tare da hikima ta ruwan sanyi, za su iya karɓa. Sannan abu na biyu da aka ce ya zama farkon abun da zai kira su zuwa gare shi shine shaidawa ba bauta da gaskiya sai Allah, kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzon Allah ne. Wannan yana nuna maka kenan duk mutumin da ba musulmi ba ne, to farko abin da zaka masa wa'azi a kansa shine tauhidi. Saboda idan tauhidin bai zauna ba, ko yayi sallah, Allah bai zai karɓi sallansa ba. In ya ba da zakka ma, Allah bai zai karɓa ba. Don Ubangiji ta dace wa ma manahum an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru billahi wa bi rasuli. Abin da ya hana a karɓi zakkansu ko abin da suke bayarwa na sadaka, saboda sun kafurcewa Allah, sun kafurcewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da za a yi na ibada idan babu tauhidi, to bare samu gurbin zama ba. Wa zalika al-islamu wal furu'u tashihuha bidunihi mamnu. Saboda haka musulunci shine a gaba. Duk abin da za a yi na addini sai in tauhidi ya zauna kafin zai samu gurbin zama. Idan babu tauhidi, babu babban ikhlasi kenan. Saboda haka wato duk abin da za a yi bai zai samu karbuwa ba. Shi yasa aka ce to farko abin da za a fara kiran su zuwa gare shi shine tauhidi. Idan tauhidin ya karbu, to sai a lalubo sauran kuma.
To kaga wannan waɗanda ba su da me, ba su da addini kenan, ko ba sa kan addinin musulunci, ko da suna da addini. Idan kuma waɗanda zaka je ka yi wa da'awan musulmi ne, to so kuma zaka duba cewa menene matsalansu. Idan suna da matsala a tauhidi, to tauhidin zaka fara gyara musu tukun, kafin maganar sallah, kafin maganar azumi, kafin maganar zakka ko aikin haji. Idan ko ba su da matsala a aƙida, abin nan suke da matsala a sallah ne, sai ka gyara musu sallah. Suna da matsala a haji ko wani abubuwa ko ɗabi'unsu ko ɓangaren akhlaq, bin iyaye da sauransu, to sai ka duba wa'innan abubuwan sai ka gyara musu. Wato ana karantar da mutane gwargwadon wato ainihin buƙatansu, me suke buƙata na karanta so ya maka daɗi ba, a me ake buƙata, menene matsalansu. Wannan ita ce sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen da'awa. Sannan kuma hadisi yana mana in za ka yi da'awan al'ahammu manci sai mai bi masa, sai mai bi masa. Za ka fara da gyaran wajibi tukunna kafin ka tafi zuwa ga mustahabi, don idan wajibin bai zauna ba, mustahabin bai zai aiki ba, bai zai amfani ba. Saboda haka tauhidi kuma shine aujabul wajibat, abin da yafi zama komi wajibi shine abin da ya shafi tauhidi. To shi yasa da'awan Ahlus sunna za ga suna karantar da tauhidi sosai, saboda idan tauhidi bai zauna ba, to duk sauran abubuwa kuma ba za su samu wato gurbin zama ba. Na ga a buɗe mana wannan ƙofar mu ɗan sha iska, wurin yayi dum. To za ka ga waɗanda ko ƙofa ɗaya ka buɗe zai ina gani, waɗanda ba su gane ba za ka ga suna ɗora mutane akan falala, abin da ya shafi falala, abu kaza in kai akwai falala kaza, to falalan nan fa ba ta samu gurbin zama ba sai tauhidi ya zauna. Saboda haka karantan aƙida da karantar da tauhidi shine a gaba, sannan kuma sai a dawo gyaran sallah, sai a tafi gyaran azumi, gyaran zakka, azumi, aikin haji, har a tafi sauran abubuwa. Sai ka gama da rukunin musulunci tukun, sannan sai ka tafi sauran. Amma za ka ga waɗanda suke ba Ahlus sunna ba, galibin karantarwansu ba sa taɓo ɓangaren tauhidi ma. Sallan ma ba ita ne damuwansu ba, wasu abubuwa ne na falala ake ɗora mutane a kansa, wai idan in aka ɗora ka akai kawai kai ɗan aljanna ne. To inda haka ne, manzon sama da ya zo aika Mu'adh bin Jabal, sai ya gaya masa wa'annan, ka gaya masa falalan kaza, abu kaza yana da falala, amma sai ya ɗora shi akan karantar da wato rukunin musulunci guda biyar, rukunin musulunci guda uku. Saboda haka aka ce karantar da su waɗannan wato ainihin rukunne. Wataƙila lokacin ba a wajabta azumi ba, ba a wajabta aikin haji ba. To wannan ita ce sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tauhidi shine shaidawa babu an bauta da gaskiya sai Allah. Shaidawa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzon Allah ne. Aka ce ya fara musu da wannan. Sai kuma aka ce fa inhum ata'u li zali, in sun yi maka biyayya akan wannan, a sai tauhidin ya tabbata ya zauna, to sai a tafi kuma maganan sallah. Ma'anan la ilaha illallah shine ba abun bauta da gaskiya sai Allah, la ma'budu bi haqqin illallah. Duk wani abun da ake bautawa to ba a bauta masa da gaskiya, da ƙarya ne in ba Allah ba ne. Duk abun da ake bauta ba Allah ba, ana bauta masa ne a bisa rashin cancanta, kuma a bisa barna. Zalika bi anna Allah huwa al-haqq wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil. Allah ta'ala shine gaskiya, shine an bauta da gaskiya. Duk abin da ake bauta ba Allah ba barna ne kawai. To shaidawa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzon Allah ne, ma'anansa shine za ka yi masa da'a cikin abin da ya ce ka yi ko ya ce ka bari. Duk labaran da ya ba da na gaibu a can baya da wanda za su zo nan gaba, za ka gaskanta shi, kuma ba za ka bauta Allah ba sai da abin da ya shar'anta. Shine ma'anan ati'uhu fima amara wa naha wa usaddiquhu fima akhbara wa alla a'budu Allah illa bima shar'a. In kace ashhadu anna muhammadar rasulullah, na shaida annabi Muhammadu manzon Allah ne, ma'anarsa zan yi masa biyayya cikin duk abun da ya ce na yi zan yi, abun da ya ce na bari zan bari. Sannan kuma duk abun da ya ba da labari zan yadda zan gaskanta. Labaran alkiyama da labaran zamummunuka da suka shige, abubuwan da suka wuce a baya na gaibu. Sannan kuma ba zan bauta Allah ba sai da abun da ya shar'anta, tunda na yadda shine dan aikin Allah. Saboda haka ba zan kirkiro ta ibada in bauta Allah da ita ba, sai dai in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya koyar da wannan ibada ne. Wannan ita ce da'awar sunna kenan mai tabbatar da ashhadu anna muhammadar Muhammadar Rasulullah, cewa Annabi Muhammadu manzon Allah ne. Yace in an yi haka to ka gaya musu anna Allah qad iftarada alaihim khamsa salawatin fi kulli yawmin wa layla. Ka gaya musu Ubangiji ta Allah ya wajabta musu salloli guda biyar a kowane yini da dare. Fi kulli yawmin wa layla. A yini asuba, azhar, la'asar. Da daddare magariba da isha. Aqimi salata liduluki shamsi ila ghasaqi al-layli wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Wannan su ne salloli guda biyar. Salloli guda biyar Ubangiji ta'ala ya wajabta su a shekara ta 10 bayan annabtan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A lokacin da ya Isra'i da Mi'raji aka bashi salloli 50, aka dinga ragewa. Kissa ce shahararriya, Annabi Musa ce ka koma ka nemi rage, ta neman rage har suka dawo guda biyar. Da suka dawo guda biyar, Annabi Musa ce ya koma a rage su, al'umman ka bara su iya ba. Ya ce kai, ni kan na nemi ragin har na ji kunya, ba zan iya ba, da kunya yanzu in koma. Sai Allah ta'ala ce to ya wajabta su biyar din, amma ladan su kuma ladan sallah 50 ne. Kowace sallah ɗaya za a ba da ladan sallah 10. To saboda haka tun a lokacin aka wajabta su. Sai dai dalilai sun nuna lokacin da ake Makka raka'a bibbiyu bibbiyu ake yi. Da aka zo Madina sai ta koma raka'a huɗu azhar, fudu isha, abin nan fudu la'asar, fudu isha, magariba uku, asuba biyu. Kamar yadda Aisha radiyallahu anha tace furidati salatu raka'ataini raka'ataini wa kirra fi safari wa zidat fil hadar. An farlanta sallah raka'a bibbiyu bibbiyu, to amma matafi sai aka bashi a bibbiyu, amma wanda yake zaman gida kuma sai aka ƙara masa. Sannan an ce bayan an dawo Madina kenan aka yi wannan. Saboda haka sallan ta zama a yanda take a yanzunta, kuma har duniya ta tashi a haka take. Sallah ita ce azamul ibadat, ibadan da tafi kowace girma, ita ce ginshikin wato addini. Duk wanda kaga yana sallah to zai iya kiyaye sauran abubuwa na addininsa. Wanda baya sallah kuma ba zai iya kiyawa, kamar yadda ya zo a hadisi, wa duk wanda man hafizaha wa hafaza alaiha wa bima siwaha adya'u. Abdullahi ibn Sayyidina Umar radiyallahu anhu ina aika wa gwamnonin sa ya ce duk wanda ya kiyaye sallah to zai iya kiyaye wasu abubuwa, ku kula da sallan talakawa, zai iya kiyaye sauran abubuwa na shari'a. Wanda ya walakanta sallah kuma komai ma zai iya walakantawa. To zaka sallah ita ce alaman kai musulmi ne, alaman mai riƙon addini. Duk abin da mutum zai ko zai kwana zikiri tun da safe har dare ya yi ne zikiri, da daddare ya kwana zikiri, in baya sallah to shi ba mai addini ba ne. In bai tsayi da sallah ba, ba mai addini ba ne. Saboda haka dole sallan nan ita ne take nuna kai mai addini ne. Sannan ita ne take hana mutum munanan ayyuka da alfasha, take sa mutum tsoron Allah da kankan da kai, wanda zai dinga nisantan abubuwan da ba su halatta ba a shari'a. Kamar yadda Allah ta ce inna salata tanha anil fashai wal munkar. Sallah tana hana alfasha da munanan ayyuka. To sai ya ce idan suka maka da'a akan wannan, ya ga Mu'adh Jabal, in mutane Yaman suka maka biyayya, suka yi tauhidi kuma suka yi sallah, to fa'alimhum, ka sanar da su anna Allah aftarada alaihim sadaqatan fi amwalihim. Allah ya wajata musu zakka a dukiyansu. Sadaka ana nufin me? Zakka. Sadaka ta wajibi kenan ko? Saboda haka zakka sunan sadaka ta wajibi ne, amma an ce sadaka kuma zai iya ɗaukan sadaka ta wajibi da sadaka ta mustahabi. Khudh min amwalihim sadaqatan, ai zakatan kenan, ka karɓi zakka daga cikin wato ainihin dukiyoyinsu. To wannan shine muhallin shahi na kawo wannan hadisi. Ka ce dukiyoyinsu zai iya nuna kamar duka dukiyan gaba ɗaya ana cire mata zakka, amma za mu karanta a can gaba hadisan da suke nuna nau'i uku na dukiya su ake cirewa zakka. Nau'i na farko su ne kuɗi, kuɗi wato abin da ake mu'amala da shi a matsayin sayan wasu abubuwa. Kuɗin kuma da asalin su zinari ne da azurfa, dinari da dirhami. To daga baya kuma aka kakkasa. Saboda haka al'auraqun naqdiyya, wayannan takaddu na kuɗi da muke mu'amala da su, to sunan su kuɗi, asaman kenan, su ne ake cewa al'ainu. To wannan akwai zakka a kansu, sawa'un naira ne ko dalan Amerika ko sefa ko riyal ko kowane irin kuɗi, ko da wani suna aka ambace shi, in dai ana a mu'amala da shi wajen sayan abubuwa, to shikenan zakka ta wajaba a kansa, ba sai ya zama dinari da dirhami ba.
Wannan nau'i na farko kenan. Nau'i na biyu su ne shine alharf, kayan gona, amfanin gona. To amma amfanin gonan da zakka yake wajaba a kai ba duka ba ne shi ma, shine ma yuddakar wa yuqtat, abunda yake iya karɓan ajiya kuma ake ɗaukan sa a matsayin abinci. Zaka ajiye shi shekara kuma zaka dinga cin sa shekara bai gimshe ka ba a matsayin abinci, kamar shinkafa, irin su gero, masara, dawa, wake da sauransu. Wannan su ne ake cire musu zakka. Amma duk abin da ya shafi kayan marmari, duk da cewa abinci ne shi ma, kamar irin su lemo, ayaba, goba, su gwanda da sauransu, wannan babu zakka a kansu. Ko kuma kayan ganye kamar irin su yakuwa da alayyafo, ko gona nawa kai, babu zakka a kansa. Saboda haka kenan abincin da ake cirewa zakka shine wanda yake zama abinci na yau da kullum mai riƙe mutum, kuma yana iya karɓan ajiya bai lalace ba. To wannan shine ake cirewa zakka. Sannan nau'i na uku su ne almawashi, su ne dabbobi. Dabbobin kuma dabbobin ni'ima, wato su ne raƙuma da shanu da tumaki da awaki. Wayannan su ake cirewa zakka. Kaga kenan banda kaji ko ba a cire agwagi zakka ko zabi, ko gona nawa kai na kaji ba ya ka cire musu zakka ba. Saboda haka kenan abin da ake cire zakka su ne wayannan dabbobi masu kafa hurhudu, kuma wayanda suke na gida. Da kana da garken barewa ko gada, shi ma ba za ka cire masa zakka ba. To wayannan su ne a fi amwalihim, a dukiyoyinsu da ake nufi shine wayannan nau'i guda uku na dukiya, shi ma kuma za a iya bashi. Kamar a ce yanzu ka noma masara buhu 6, gidanka kuma yana cin buhu 10 a shekara, sai ka cire zakka a cikin buhu 6 nan, baka wuce a baka zakka ba. Jarinka bai wuce ka cinye shi a shekara ba, ba zai kai ka shekara ba, sai ka fidda zakka kai ma a baka zakka gwargwadon nauyinka, gwargwadon bukatunka. Saboda haka ba wai duk wanda ya cire zakka ba a bashi zakka ba ne. A mutum zai cire zakka kuma ya zama talaka, musamman ma noma. Kila ma bashi ka ci, ka ji bashin 200,000 kai noma, sai ka samu masara buhu 10, sai ka cire zakka buhu 1, saura buhu 9. Buhu 9 ne in ka cire, inda kaka ne da girma za ta biya maka wannan bashi. Kaga kana na a talakan ka kenan. So kenan zaka iya cire zakka kuma ka zama fakiri. To amma da aka ce min aghniyaihim, daga mawadatansu, saboda galibi mawadata ne masu cire zakka. Galibi in ka ga mutum yana cire zakka to kuma ya fi ƙarfin zakka ɗin, amma akan samu ko mai cirewan bai fi ƙarfin zakka ba. Sai aka ce a bawa fakirai. Fakiri shine wanda bai da shi kwata-kwata, ko kuma yana da shi amma abun baya isansa. Ko dai bai da shi, ko kuma yana da shi amma da zai daina neman kuɗi ko ta lalura ta same shi zuwa baɗi sai ya yi bara, sai an tallafa masa, to shi ma bai wuce a bashi zakka ba. Shine faƙiri. Wasu malayan suka ce wanda yana da shi abun baya isansa shine faƙiri, miskini kuma shine me? Shine wanda bai da shi kwata-kwata. Wasu suka ce a miskini shine wanda yake da ɗan wani abu ba isansa, faƙiri ko wanda bai da shi kwata-kwata. An yi saɓani me bambancin miskini da faƙiri. Bukata, wasu suka ce miskini ya fi, ma'ana faƙiri ya fi talauci, wasu suka ce miskini ya fi talauci. Amma duk inda aka ambaci miskini sun shiga. Kaga dan aka ce wa turaddu ala fuqara'ihim, amiru faqiran su, to miskine ma sun shiga. Saboda kalman al-faqir wal miskin idza ijtama aftaraqa wa idza iftaraqa ijtama. In sun haɗu sai a nemi bambanta su, in kuma an raba su to kowanne yana ɗaukan ma'ana. Yanzu kamar wannan hadisin da aka ce faqirai, to har da miskine ma. Amma da aka zo ayan alqur'ani kuwa, innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina 'alayha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimin wa fi sabilillahi wa ibnis sabil faridatan min Allah. Kaga ce sadaka ana ba zakka fakirai da miskinai. To nan kuwa dole sai ka buƙaci bambanta waye fakiri, waye miskini, waye fakiri, waye miskini. To koma ya ka bambanta su dai duk ba wani mawadaci a cikin su. In ka ce fakiri da bayi da shi kwata-kwata, to shikenan shi ma buƙaci ne. In ka ce faƙiri yana da shi abun bai zai ishe shi ba, shi ɗin ma dai mabuƙaci ne. Haka nan ma wato ainihin miskini. Manzo zama yana cewa laysa al-miskinu alladhi tarudduhu al-luqmatu wal-luqmatani wat-tamratu wat-tamratani, walakin al-miskina alladhi la yajidu ghinan yughnihi wa la yuftanu lahu fa yatasaddaqu alayhi. Miskini ba shine wanda in an bashi loma ɗaya ko biyu Shikenan ya samu abin da zai ci ba, ko dibino ɗaya ko biyu ba. Kaga nan hadisi ne yana nuna kamar miskinai sun fi buƙata. Yace to miskinin da ya fi kowanne buƙata shine wanda bayi da abin da zai ci, kuma ma ba a gano bayi da shi ba bare a bashi sadaka. To a cikin Qur'ani kuma Allah ta'ala ya ce abin nan wa mal masakina wa masafinatu kana li masakina ya'maluna fil bahr. Kaga suna da jirgin ruwa, jirgin duk wanda ya mallaki jirgin ruwa kwa mai arziki ne, mai arziki ne. So zai iya wasu suka fi wadata, amma dai mabukata ne. Zaka iya mallakan yanzu mota taka ta kanka ta haya, amma wallahi kai fakiri ne. Wata ran za a zo a nemi abinci a gidanka a rasa, za a rubuta maka magani na iyalinka ka kasa saya, kuma kana haya da mota. Kaga bai zai nuna cewa kai mawadaci ba. To alayi halin da fakiri da miskini nau'i ne guda biyu daga cikin nau'o'i guda takwas waɗanda ake bawa zakka. Ayan da na karanta ɗazu, inna masadaqatu lil fuqara'i wal masakin. Kaga aka ce wal amilina alaiha, da masu aiki akan zakka. Su ne as-su'ah ko al-jubah, wanda shugaba yake aikawa su je garuruwa ko kuma wurare daban-daban suna tattaro zakka. Wayannan ana ba su zakka ko da mawadata ne. Sannan akwai al-mu'allafatu qulubihim, al-mu'allafati qulubuhum, waɗanda su kuma ake rarrashin zukatansu, wanda bai daɗe da musulunta ba na so a ƙarfafa musuluncinsa, ko in an bashi zai kwaɗaitar da shi ya musulunta, shi ma yana cin zakka. Akwai wanda ake bin bashi, su ma ana ba su zakka. Misali, shi ba fakiri ba ne a zahiri, kuma suna nan a cikin mu da yawa. Za a ga mutum yana da shago da kaya, ko yana juya kuɗi a hannunsa, amma duk kayan jama'a ne, kuɗaɗen jama'a ne, ko kayan jama'a.